Wannan yake gwada ƙalubale ne ga shugabanninmu na Najeriya. Muna magana da wani matashi, nake ce masa, ai ba zagin yan crypto ne abin dubawa ba, a'a, su waye masu laifi? Yanzu laifin mai crypto kake kallon laifinsa saboda talauci, kowa ko wanda yake jagorantar mai crypto? Malam, matasa nawa ne suke zube a ƙasa wanda suka gama digiri ba su da aikin yi yau? Yau idan zai wuni a wajen aiki, yana wajen aikinsa, yana kamfani, yana juya, yana riƙe wannan karfen, ana sawa ƙarshen wata za a biya shi. Ina yake da lokacin crypto ma? Yana da lokacin da zai danna? Ba sai ka zauna ba tukunna ka caccakan. To bayi da lokacin caccakawan, yana jikin ofis, yana aiki akan mene? Akan kwamfuta a kamfani. Ina zai samu lokacin crypto? Bayi da shi. Sai idan ya dawo da daddare, ya gama laushi a wajen aiki, kuma bacci zai ɗauke shi, yana farawa zai bacci. Saboda me? Gwamnatin kasan ta bashi abin yi. Saboda haka ni abin da na fi zargi shine shugabannin kasan nan, tun daga kan shugaban kasa zuwa sanatoci waɗanda suke da faɗa aji, zuwa gwamnoni, zuwa ciyamomi, dukkaninsu suna da laifi akan komawa da matasa suka yi suka mai da hankali akan crypto. Yau inda muna da abin yi 100%, gari zai waye, akwai kamfanoni da mu je mu yi aiki. Yaushe muke da lokacin ma da zaka danna crypto? Ba ka da shi. Ka gama university shekara 5 yawa. Yau idan kai yi kuwa kana neman yan masters yawa wanda ba su da aikin yi, mutum nawa zaka tsami? Yan digiri yawa. Akwai abokanmu wanda shekaran da muka gama makaranta, shekaran muka gama da su 2016. Yau ka ce mun shekara nawa? 2016, shekara 8 yanzu. To na rantse maka da Allah, shekara 8 har yau bai da abin ƙarƙashin gwamnati, babu shi, sai buge-buge, sai kame-kame da digiri ɗinsa. Ya samu daman ya ci gaba da karatun ma abin ya gagara. Wanda muka gama masters tare da su suna nan, wanda suka samu aikin yi babu, ba su da yawa, duk ana nan azumi, sai kame-kame, sai buge-buge. To kaga irin wannan, inda gwamnati ta samar da hanyar da za ta inganta rayuwar matasa, ta yi kamfanoni, yaushe za ka tsaya ka sa hankalinka akan wani maganin crypto? Kana da lokacin bata lokacinka akan wani maganin crypto? Ka zauna hannunka da maka zafi kana caccakawa wuni guda kana caccake, ba zai yiwu ba, saboda an shaggala lokacinka kana wajen aiki. Inda a ce maka muna da refinery a arewa wacce take aiki, tana aiki, an ebi ma'aikata matasa mu an je an zuba su a ciki. Kowace jiha akwai kamfanoni na gwamnati. A ce maka kamfanoni na gwamnati, ga nan kamfanin staya ba mutuwa ta yi ba, kamfanin taki in ce aikin yau gobe ne jibi, yau fari gobe tsumma. Ina kamfani Bauchi Furnitures, ina take? Ta mutu. Ina Elbesto? Ta mutu. Ina mene? Ina meat mene? Meat factory, ina take? Ta mutu. Yawa. Ga kamfanoni nan da yawa a da wanda aka zo aka yi su, duk sun mutu. In ka zo Bauchi haka ne, in ka tafi Gombe haka ne, in ka je Kano haka ne. Zaka samu kamfanonin ya koma na mutum ɗaya, ba kamfanin gwamnati ba ne. To inda gwamnati tana creating ɗin kamfanoni, tana samar da abin yi wa matasa, ina matashi zai sa idanunsa akan maganar crypto? Saboda haka abin zargin shine ba matasan mu su ne abin zargi 100% ba. Nasihan da nake wa matasan mu shine mu guji san banza, mu guji san banza. Kazalika nasiha ta gare ni da ku gaba ɗaya shine mu ji tsoron Allah. Idan aka ce crypto ba addini ba ne, mu tattara mu bari, duk wani musulmi ya bashi. Amma babban abin zargi ni da nake zargi da yasa matasan mu suka koma jikin crypto gaba ɗaya, me ya jawo? Rashin aikin yi, rashin aikin yi, rashin aikin yi. Yawa. Duk gwamnatin da ta zo ta ce maka tana iya bakin kokarinta ta ebi ma'aikata, abu ya gagara. Za ta yi iya bakin yinta, sai ta ce maka tana iya bakin yinta wajen mene? Rage raɗaɗin talauci wa al'umma. Tana iya bakin yinta wajen eban ma'aikata, amma abin ya gagara. To abin da ya kamata shine a nema wa matasa aikin yi. Wannan krypton da ya shigo yana gwada cewa lalle akwai ƙalubale akan matasanmu. Ni shine sakona. Sakona ba ina isar da sako ba ne akan haramcin crypto ko kuma me ko halaccinsa ba. Wannan kujera malamanmu na gaba da mu su yi magana. Ba za mu iya magana akan wannan ba dan yafi ƙarfin ilimin mu. Yawa, ni dai ba zan iya ba da fatawa akan wannan ba dan yafi ƙarfin ilimi na. Yawa, malamanmu suna raye su yi magana akai.
Ƙalubale ga gwamnatin ƙasar nan ta nema matasa abin yi, ta nema matasa abin yi, a inganta rayuwar matasa. Yau noma ne, gwamnati ta ce ta ba da tallafin noma, da haka a matsayinka na talaka ko buhu ɗaya ba za ka samu ba. Matashi na so ya yi noma, samar da abun noman ya gagara. Ka duba yadda muke sayan taki malam, ka dubi yadda muke sayan man fetur a yau, har yau sai tatsuniya yawa. Wai talakan Najeriya, talakan Najeriya, ana maganan yanzu gangan mai a jiya ta tashi a kasuwan duniya, gangan mai na Najeriya ta tashi a kasuwan duniya saboda mene? Masu hasashe suna ganin saboda mutuwan da aka yi a Iran ya jawo gangan mai, gurɓataccen mai, ɗanya mai ɗinan ya tashi a ina? A kasuwan duniya. To amma me aka yi mana daga jiyan da ya kamata a ce akwai wani abu da ya canja? Amma a yanzu haka akwai gidajen mai ɗin da ake sayar da mai ɗin nan lita ɗaya akan naira 800 har da 50. Mu shine abin da muke faɗa, a gyara kawai, a gyara ne, a nema wa matasa abin ya inganta rayuwarsu. 'Yan ƙasa a nema musu abin yi, 'yan ƙasa a nema musu abin yi, a inganta rayuwarsu, a inganta rayuwarsu. Akwai hanyoyin da za a yi a inganta rayuwar al'umma, yana nan da yawa, kuma an sani. Maimakon a zauna CBN ta fito ta faɗi magana, matasa su haɗa kai suna mai da munanan magana akan CBN a social media akan kuɗin crypto, wallet account wane ne wane ne. Me dai hana ita CBN ɗin ta tabbatar da abubuwan da aka yi magana akan a taimaki al'umma da shi, a rage musu raɗaɗi, ta yi? In ce a kwanakin baya gwamnatin ƙasa ta yi magana kan cewa a ba da 50,000 50,000 ɗin nan, an bayar? In ce wasu naira 50 50 suka ringa gani a account ɗinsu, aka zo aka ce kuskure ne.
Ko ba gyara kuskure.
Dala malam, figo ɗin naira 50 da 50,000 ɗaya ne, in ban da zunzurutun rainin hankali a wajen ɗan Najeriya.
Amma an yi kuskure a gyara kuskuren, ai ba gyara ba.
Har yau kuma ba a gyara kuskuren ba.
Tabbacin ba kuskure ba kenan.
A ce ka tura wa mutum 50,000, ka je ka tura masa naira 50, wai ka ce wai mene? Wai ka ce kuskure ne. Yau ka duba ka ga duk transaction ɗaya idan ka yi shi nawa za a cire maka. Kana zaune kawai sai ka ga electronic charges na banki kawai an cire naira 100. Kana zaune haka kawai sai a cire maka naira 100. Sai ka duba ka ga bankuna yadda suke tsotsan jinin jikinmu a duk account ɗaya idan sun da su cire naira 100, kafin rana ya faɗi nawa za su cire? Miliyan nawa za su tara a ƙasar nan? Duk wayannan abubuwan fa ana yin su muna kallo. Ina leadership yake a ƙasar nan? Ina yake? Yaushe za a gyara? Yaushe za a gyara? Saboda haka ya kamata gaskiya a yi abin da ya kamata. Jagororinmu su ji tsoron Allah, su samar da kamfanoni, masana'antu, a yi gyara, a yi gyara. Matasanmu a nema musu abubuwan yi, a shaggala su da ayyukan yi, sai su nisanci crypto. Ya fi a zauna ana musayan yawu a social media. CBN ta ce wannan kuɗin bata yarda da shi ba, mutane su ce ai bata isa ba. Yawa. A'a, eh mana malam shine. To kaga maimakon a zauna ana musayan yawu, a gyara, a gyara, a gyara, a gyara, a gyara. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa, kuma Ubangiji Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mutanenmu fahimta ta ƙwarai. Nasihata da nake da jaddadawa shine mu ji tsoron Allah gaba ɗayan mu, mu jira idan malamanmu sun ba da fatawa mu karɓa da kyakkyawan zuciya. Idan sun ba da fatawa suka yi bincike suka tabbatar da haramun ne cin kuɗin crypto, mu nisance shi. Dan wallahi idan ka ci to ka san me ka ci, za ka sai da lahiranka domin ka nemi duniya. An gane? Yawa. Kun ga sabon manzo Allah da suke koyi da manzo Allah. Manzo Allah kawai zoben ƙarfe ya gani, zobe kai na abin nan ya gani a hannun wani sahabi, ya ce masa cire. Zobe ne na tagulla kamar na zinari, ya cire shi. Manzo Allah ya ce masa cire kar ka saka. Da ya cire ya wurgar. Bayan manzo Allah ya tafi aka ce masa to tunda manzo Allah cewa yi ka cire ai tagulla ne, in ka je ka sayar da ka samu kuɗi, ka ɗauka ka je ka sayar mana. Ya ce wa manzon Allah ya ce in cire, ka zo kana ce mawai ɗauka je sayar samu kuɗi da shi. Ya ce ai tunda manzon Allah ya ce in cire ko kuɗin ne, na rantse da Allah ta bar na rabu da ita kenan har abada. Ka gani? Sabon manzon Allah kenan. Bala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajiduna fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Duk abun addini in aka ce musu crypto bai inganta ba to sun bashi kenan. Wannan shine mumini. Falyahzari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun Aw yusibahum adhabun alim. In dai aka ce musu abun bai inganta a musulunci ba, da su duba su gani manzo Allah ya faɗa, tunda manzo Allah a lokacin sa babu irin wannan kasuwancin, kaga bai hana ba. Abubakar bai hana ba, Usman bai hana ba, Imam Malik zamanin sa babu wannan, babu internet a lokacin. To yanzu sai malaman mu, manzo Allah ya ba mu shawari akan cewa malaman mu, al ulama wa rasul anbiya, malamai su ne magadan annabawa, su za mu jira. To muna jiran su, suna ba da fatawa, duk fatawan da suka bayar ala sam'i wa ta'a. Ya kamata duk al'umman Najeriya su dukufa, su runtuma, su karɓi wannan fatawan, su ji tsoron Allah, su bar abubuwan da suke yi. An gane wannan? Wannan shi ne sa mu zauna lafiya. Idan ba haka ba kuma, to Allah zai jarabce mu. Idan yanzu ka ci kuɗin crypto a matsayin baka sani ba, baka san hukuncinsa ba, to kana da uzuri. Daga ran da ka san kuɗin crypto haramun ne idan an ba da haramci a kai, to idan ka ci, ka ci mene? Ka ci wuta, dan haramun kake ci. Daga ran da ka san kuɗin crypto halal ne kuma ka koma kake haramta wa mutane saboda ganin kai a ganin ka a banza suke ci, to nan kuma ka haramta wa mutane abin da Allah bai haramta musu ba, za ka je gaban Allah kai bayani nan ma. An gane wannan kenan.
To malam,
Na'am.
matsalan ai malaman bakin su duka ba ɗaya ba ne.
Ba matsala ba ne wannan. Musulunci bai ce dole sai bakin malamai ya zama ɗaya ba.
To in yanzu wannan ya ce halal, wannan ya ce haram, kowa yana da damuwan da.
Ba damuwa ba ne. Kowa ai magana yake da bakinsa. Allah ya baka hankali. Me yasa ake samun bambancin fatawa tsakanin Imam Malik da Imam Shafi'i? Su kansu na haɗe ne?
To yanzu kan
Su bakin su bayi haɗe, kansu ne yake haɗe. Mu yanzu malaman mu bakin su da kansu duka ba haɗe yake ba. To amma idan ya ba da fatawa, ai zai karanto maka hadisi ne ya faɗi dalilansa, kai kuma kana da hankali. Ko ba haka ba malam? Zai karanto ayoyi ne ya faɗi dalilansa, ga dalilan da suka sa ya mene ya halatta saboda dalili kaza da kaza, ga kuma qawaid na usul, ga qawaid na mene, na qawaid fiqhiyya da suka sa muka halatta, ga dalilan da yasa aka haramta. Sai ka ɗauka ka auna ka saka a mizani na hankali, ka saurare shi da kyau. In ya halatta ka ɗauki babin halaccinsa. In an tambaye ka kana da dalili, shi kuma idan aka tambaye shi zai ce ga dalilin da yasa na halatta a gaban Allah, shikenan ka tsira. Idan ya zo da haramci zai faɗi dalilin da yasa ya haramta, sai ka ɗauki ayoyin da hadisan da istinbatat ɗin da maganganun malaman, ka gane, sai ka auna sai ka gani, shikenan sai ka ɗauka sai ka yi imani da wannan, shikenan. Da haka ba ruwanka da malamai, wannan ya ce mene halal ne, wannan ya ce haram ne. Lokacin da wani malami masalan sai muka ɗauka daktawa ne ya fito ya ce haramun ne, sai daktawa ne ya fito ya ce haram ne, sai ka auna da kwakwalwanka ka gani, ba fa ka ɗauki son zuciyanka ba, kana son kuɗi. Mu gane wannan. Misalan mu ɗauka professor wani ya zo ya ce shi a fahimtarsa halal ne saboda kaza da kaza da kaza da kaza, hanya ce ta ci gaba da hanyar neman kuɗi da ya zo mutane cikin sauƙi. Kuma kana tattaka wannan datan ka kake tattakawa, kana haƙa ne, saboda haka shi wannan yasa ya zama halal a wajensa. Ka gane? Sai ka ji maganarsa, ka ji ya kwanta a ranka. Sai wani ya fito sai ce a'a, shi haramun ne a wajensa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ma wani ya tafi ya je ya ɗauki diga ya je yi sana'a, ya fi masa alkhairi akan ya zo yana ta kafa wa hannun mutane. Kuma yau idan crypton ka, bitcoin ɗinka ya bata, wani kamfani da ka je a dawo maka da shi? Kaga jahala da garar ya shiga ciki. Sai ce shi dalilin wannan haramci yake gani. Ka gane? To sai kaga kai, ina ganin fa wannan maganan ya fi zama daidai na haramcin nan, ba fa son kuɗin ba. Ka gane? Ba son kuɗin a ranka ba. Ka ajiye maganan son kuɗin da son crypto da son mai kuɗi dare ɗaya, ka ajiye shi a gefe, ka ɗauki gaskiyan da ka mene da ka fuskanta. To sai ka ga tsakanin fatawan malam wane da professor wane, wanne ne wanda ya fi zama hujja, kuma wanne ne Allah ya fi wankan zuciya na da ita akan gaskiya ne? An gane? To sai ka ɗauka. To akan wannan sai Allah ya maka rahama. In ka ɗauki halacci, to kaga kana da dalili, ba san zuciya ne yasa ka ɗauka ban. Ka ɗauki haramci na ma kana da dalili, ba dan ka haramta mutane ka ɗauka ba, ka ɗauka ne saboda gaskiya kake nema. Wannan kenan.
Malami ya ce yana ƙara ba da shawari akan mining ɗin nan.
Na'am.
To ai mining na tasbihi mana, ita ma za ta fashe ranar lahira.
Na'am, shi ya ce yana ba da shawari akan ai mining din tasbihi.
Eh.
Allah ya samu wani lafiya. To wani zai ce maka yana yin tasbihin. Matsalan shine mutum ya ci gaba da yana mining din ya manta kuma da Allah, ya dukufa akan mining saboda neman duniya, wannan shine matsala.
Wallahi malam, wasu ko ana fita daga sallah da su. Kana haramta musu zaka san shi.
Eh, a to ai wannan ba dalili ba ne da aka haramta masa dan ya fita daga sallah. A dai samu fatawan malaman mu cewa halal ne ko haramun shine daidai. Dan ya fita daga sallah dai ci gaba da sha'anin sa. Fa iza qulita salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Hukuncin shine ya zo yayi sallah. Idan yayi sallah ya je damuwarsa. In aka samu crypto halal ne, dan ya fita daga sallah ya ci gaba da yi, me laifin sa? In an samu haramun ne kuma shi kenan bai halatta yi ba. An fahimta?
Wannan kenan. Allah madaukakin sarki dai ya sa mu dace. Mu dai yanzu muna nan za mu jira. Malaman mu na san an tura musu tambayoyi da yawa. Muna jiran Dr. Sani Rijiyar Lemu, Professor Sani Rijiyar Lemu, rahmatullah hafizahullah, Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya, muna jiran mu ji fatawansa me za su ci. Dr. Idris Abdulaziz, muna jiran mu ji mene fatawarsu me za su ci. Sheikh bin Usman, muna jiran mu ji me zai ci. Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, muna jiran mu ji me za su faɗa akan fahimtar su akan wannan. Muna kyautata musu zato kowanne a cikin su akan insha Allah ta'ala idan ya dashi ba da fatawa zai ba da fatawa iyakacin gwargwadon abin da ya fahimta. Ba dan a faranta wa mutane ne ko kuma a bakanta musu ko kuma a musu hasara kan abin da suke samu ba. Ka san wani kana gaya masa bai halatta ba sai ya ce wai hasara ake masa. Eh, haka ne yayi malam. To mu wanke zuciyarmu mu karɓi gaskiya. An gane? Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah kuma ya samu wanye lafiya. Kuma duk fatawa malamin da kaji sai ka sanya rariya ka tankaɗe. Kar ka ɗauki son zuciyanka, ka saka rariya ka tace, ka ɗauki gaskiya domin ka tsira gaban Allah. Kada san duniya ya jaka. Allah ya samu wanye lafiya. Wannan shine sakona, kuma saƙon da nake son isar wa ƴan uwana matasa kenan gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbi yassir wa la tu'assir. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Akwai makwabcin mu Malam Sufi, ɗazu nake jin ana sanarwa akan cewa an masa aiki a nan Bayara. To muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa an yi wannan aiki a sa'a, kuma Allah ya kara masa lafiya. Yana cikin matasa waɗanda suke ƙoƙari wajen kawo agaji a wannan anguwa, wajen sanya aikin ƙarfi da kuma kawo tsaro a cikin anguwan, da kuma ba da lokacinsa wajen bibiyan karatuttuka wanda za a yi na addini gaba ɗaya, da kuma ba da gudumawa addini. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa an yi masa wannan aiki a sa'a, kuma Allah ya ƙara masa lafiya gaba ɗaya. Duk wayanda ba su da lafiya cikin wayannan anguwa, Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya albarkace mu gaba ɗaya, Allah kuma ya sa mana nutsuwa a cikin wannan anguwa. Dukkanin wanda yake nufin mu da shari, Allah ka mai masa da sharrin sa kansa. Allahumma rudda kaidahum ilaihim wa rudda makarahum alaihim. Allahumma asihim adada waqtulhum bidada wa la tugadir minhum ahada. Allahumma bika nuqatil bika nusawir wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma kfinahum bima shi'ta. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. اللهم من أراد وأراد الإسلام بشر فرد شره عليه واشكله في نفسه ولا تجعله فوقنا يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بدسيسة فرد دسيسته عليه واشكله في نفسه ولا تجعله فوقنا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Amin amin.